Sirrin Ɗaukaka kashi na 25. Murmushi ya sakar mata tare da matsa hannunta. Laluɓar ƙwayan idonta yake, amma ta ƙi ta kalle shi. Fuskan shi ya kai daidai nata ya fesa mata numfashinsa. A hankali yake bin fuskanta yana sauke ajiyan zuciya. Wai me yasa kake mini haka ne? Wallahi ban so Nabil, ka daina kusantowa gare ni. Kallon ƙwayar idonta yayi tare da lumshe ido. Cikin wani irin yanayi ya kwantar da kanshi saman kafaɗarta. Bai san abin da yake fisgan shi ba. Da zarar sun kasance su biyu susuce mata yake. In har bai raɓe ta ba baya jin daɗi. Cike da mutuwar jiki ita ma ta zame daga gare shi. Allah kaɗai ya san abin da take ji idan ya kusanto ta. Ɓoye ƙwallonta tayi, kiyi haƙuri don Allah Hauwa. Ki amince min, wallahi ina azabtuwa da yawa. Ki tausaya min, ki kawo wa zuciyata da rayuwata agaji, ina buƙatar ki kusa da ni. Muddin muka ci gaba da zama a hakan, wallahi shaiɗan zai shiga tsakaninmu. Ni kaina bana sanin lokacin da nake kusantowa gare ki. Ya ƙarasa maganar kamar zai fasa kuka. Miƙewa ta yi domin zaman ya fara isar ta. Don Allah. Juyawa ta yi ta kalle shi tare da girgiza masa kai. Wallahi bana jin ka a raina Nabil, bana son. Kasa ƙarasawa ta yi, miƙewa ya yi shi ma. Shikenan, na gode Jidda. Juyawa ya yi jiki a sanyaye ya fita. Bai san wani irin zuciya ne da ita ba. Jinginuwa ya yi da motarsa tare da haɗa hannuwa duka biyu a ƙirji. Motar mijin Halimatu ne ya shigo gidan, buɗe motar shi yayi zai shiga sai ya ji muryar Halima tana cewa, Sir Nabil kai ne haka? Murmushi ya yi mata sannan ya ce, Maman biyu, barka, ai na ɗau mai gidan ne, ashe ke ce. Wallahi har ka gama da sahibata? Sosa kanshi yayi sannan ya ce, wannan sahibar sai a hankali, ban san me na mata ba da bata ƙaunata. Korana fa ta yi. Dariya Halimatu ta yi, kar ka damu, ka bar komai gurina, insha Allahu zan shawo maka kanta. Cike da zumuɗi da jin daɗi ya ce, na gode ƙwarai. Daga haka suka yi sallama, ta shigo cikin gida, ɗakin Ummi ta nufa. Ko da ta shiga ɗaki, zama ta yi tare da rabka tagumi tana tunaninsa. Ba wai ba ta son sa ba ne, gudun kishiya take yi, ba ta jin za ta iya haƙuri kamar baya. Hawaye ne ya sauko mata. Har yau ba ta samu mai mata son da Sir Nabil yake mata ba. Dole ki yi kuka, ke kanki kin san baki kyauta wa zuciyarki. Me yasa kike gudun abin da zuciyarki take so? Har yau kina abu kamar wata 'yar ƙauye, kina wani baya-baya da shi kamar ba wayayyiya ba. Bayan kin fi kowa sanin shi ne mai miki so na haƙiƙa. Ni fa shawara nake baki, kar ki cutar da kanki akan wani dalilin ki marar tushe. Meye matsalar ki da matarsa? Kamar yadda take zama ƙarƙashin sa, haka ke ma zaki zauna ƙarƙashin shi, ba a kanta zaki zauna ba. Amincewarki yake buƙata, in kuwa ba za ki aure shi ba, ki fito fili ki faɗa masa ya daina zuwa kawai. Ba wai ki yi ta juya shi kamar waina ba. Haba, yanzu fa an girma, akwai bambanci da baya. Kina bani haushi sahiba. Cikin yamutsa fuska ta ce, wa ya ce miki ina son sa? Kama haɓa Halimatu tayi tana mata kallon kanki kika raina. Ƙasan filonta ɗaya ta ɗaga tare da ɗauko wayan da ya bata tun baya, har yanzu hoton shi ne fuskan wayar. Sunkuyar da kai tayi ƙasa tana mamakin ya aka yi ta san da wayar. A hakan ne baki son sa? Tun bayan rabuwarki da Uncle Arab kika sauya waya da duk wani abin da kika san daga hannunsa ya fito. Kin ɓatar da shi sabida ba ƙaunarsa kike ba. Abin da kike so ne zaka tattala shi. Yanzu ba gashi ba, shekara nawa kina adana wannan wayar? Jidda ta ce, kin ga ni fa ba wai ban son auren ba, ba wai auren ne bana so ba. Ina da matsala ne, ban so na cutar da shi, don wallahi mannewar da yake min ba haƙuri zai yi ba. Cikin dariya Halimatu ta ce, au ki ce ɗan son a yi ne. To ai hakan ya fi kyau, za ki karɓi yaren Nobel yanda ya dace. Jidda ta ce, ke fa 'yar iska ce, in baki furta ba baki jin daɗi? Ni ba ma wannan ba, ke bani da lafiya. Kasa ƙarasawa ta yi tare da juyar da kanta gefe. Wallahi kunyar ta faɗa damuwarta take ji. Rashin miji a kusa ma ai babban rashin lafiya ne, tunda ba a maka wuta-wuta kullum. Hannu biyu Jidda ta kai mata duka, Allah ya shirya ki. Halimatu ta ce, a shirye nake, kuma kullum sai Abban Alim ya ƙara bani darussa masu zafi da tsuma zuciya. Shi yasa nake so ke ma ki shiga daga ciki. Me ya kawo ki gidanmu da daren nan? Zama ta yi bakin gadon. Wallahi haka kawai na ji ina son zuwa na ga sahibata. Kwana 5 bai kira ta ba. A ranar na shida ne ran Asabar Ummi ta same ta ɗaki tana duba saƙon da aka turo mata. Shalele, tashi ki shiga kicin, ina da baƙi. Miƙewa na yi tare da faɗin, to Ummi na.
Kicin na shiga, ina cikin aiki sai ga Hanisa, ba jimawa sai ga Halimatu da iyalanta. Nan muka fara aiki mu uku muna hira, haka muka kammala komai ni da kaina na ɗaura. Ni dai kaina ya ɗaure sosai domin mun yi girki kusan kala uku, ga furut, zoɓo, kunun aya da dai sauransu. A falon baƙi muka jera komai. Muna shigowa ɗaki na ce, wai wani irin manyan baƙi Umminmu za ta yi ne ake ta wannan hidiman? Kallon Halimatu Hanisa ta yi tare da kwashewa da dariya. Allahu a'alamu, Halimatu ta ce. Tsaki na yi domin na gaji sosai. Miƙewa na yi na je na yi wanka, ina fitowa na ga ba sa nan. Ɗakin Ummi na yi, kasancewar ina fashin sallah na kwanta. Ita ma can na jiyo muryarta da su Alim. A hankali na dinga jin magana sama-sama, muryoyi daban-daban, kasancewar ɗakin nata na kusa da sashin baƙi. Barcin da ban yi niyya ba ne ya ɗauke ni. Ban yi nisa ba na ji muryar Hanisa tana cewa, Ummi, ni fa gida na yi. Umminmu, Allah ya sanya alkhairi, a bani goron Abdul na kai masa. Fitowa na yi na ce, Illau da wuri zaki tafi? Murmushi ta yi, wallahi kuwa. Kallo na Ummi ta yi bayan fitar Hanisa. Halima na kwance kan kujera. An sa nan da wata 2. Cikin rashin fahimta na ce, me Ummi? Halimatu ta ce, aurenki da Sir Nabil ma. Allah ya kai rai. Ummi ta ce amin. Sannan ta bar mana falon. Kamar daman jiran tafiyar ta Halimatu ke yi, nan ta sanya guda. Allah ya kai mu mu sha biki. Wai wa ya ga Sahiba a hannun maza, za a karɓi abin da aka jima ba a haɗu ba. Ido na zuba mata tare da faɗin, shine kuka shammace ni, bai sanar da ni ba yayi gaba gaɗi ko? Shikenan. Halimatu ta ce, ba fa laifinsa ba ne wallahi, ni da Hanisa muka yi wannan shawarar tunda na lura in aka bi na naki ba abin arziki za a tsinana ba. Shiru na yi ina kallon ta, wallahi duk jikina a mace yake. Sahiba bani da lafiya, ba zan sauke mishi Zaburowa ta yi tare da faɗin, me kika ce? Ban ji ba, nanata. Ina fama da matsalar bushewar gaba. Halimatu ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tun yaushe kenan? Jidda ta ce ya jima. Hannunta Halimatu ta kama har ɗakin Ummi, gabanta ta zaunar da ita. Kallon su Ummi ta yi, me kuma ya faru? Cikin takaicin halina Halimatu ta fara magana, ga ta Ummi, ta faɗa miki da bakinta, ban san wani irin zurfin ciki ba ne da ita. Kana da ciwo amma ka yi shiru, abu na cin jikinka. Shiru Ummi ta yi tana sauraron Halimatu. Sai da ta gama sannan ta ce min, Jidda me ke damun ki? Sunkuyar da kaina na yi ƙasa, na kasa ce mata komai. Sau biyu tana magana, ganin na ƙi bata amsa ne ya sa Ummi mai da kallonta zuwa ga Halima. Tunda ta ƙi magana ai sai ki sanar min. Kallonta Ummi ta yi a tsanake bayan ta gama jin abin da ke faruwa. To Allah ya shirye ki Hauwa'u, Ubangiji ya sauƙaƙa miki wannan halin naki na zurfin ciki. Don Allah Ummi ki yi haƙuri, wallahi kunya nake ji, ban san yadda zan fuskance ki da wannan maganar ba. Shiru Ummi ta yi tare da kallon gefe, zuwa can ta fara magana. Idan muka ce ni'ima to muna magana ne akan sha'awa, watan libido a turance kenan. Tana taruwa ne ga matan da suka balaga masu ƙoshin lafiya, walau budurwaye ko kuma masu aure. Sha'awa halitta ce wacce ta bambanta daga wata mace zuwa ga wata. A lokacin da mace take jin sha'awa haka kawai, ko sanda take karanta wani labari, ko tunanin wani abun da ke motsa sha'awa, ko a yayin da ake gabatar da wani kamin saduwa, ko idan har tana da ni'ima to zata ji duk a jiƙe don wasu fararen ruwa ne masu yauƙi za su rinƙa fito mata a lokacin da ta riga da ta kamu kenan. Wannan ake kira da sha'awa, wanda idan har za a sadu da ita a lokacin to a shirye take. A haƙiƙa shima mai gidan zai yi matuƙar gamsuwa da ita, ba za ta ji zafi ko ciwo ba, saboda ta jiƙa sosai ta yanda ba ta buƙatar a yi amfani da wani basilin ko wani abu na daban. Waɗannan ruwa masu yauƙin da ke fitowa wa mace a sanda sha'awarta ta motsa to ita ke nuna alamu tana da ni'ima. Wasu matan sun fi wasu yawan sha'awa da samun ni'imar jiki don yanayin halitta da lafiya da ma abinci da suke ci ya bambanta. Wasu matan tun fil azal suna da sha'awa mai tarin gaske, amma daga baya takan gushe sai su rasa sanin dalilin hakan.
Zai sa su tsunduma su yi ta neman kayan mata suna cusawa kansu abubuwa masu cutarwa, duk da suna da ni'imarsu. Duk damuwarsu ni'imarsu ta dawo. Matsaloli da dama kan faru a sanadin haka. Akwai matsaloli na rashin lafiyoyi da dama da ke haifar da gushewar ni'ima ga mata waɗanda suke buƙatar bincike. A maimakon hakan ma da dama sukan yanke hukuncin cewa ai ciwon sanyi ke gare su, alhalin wata matsala ce ta daban. Akwai matan da ba su da ni'ima, a koda yaushe gabansu a bushe yake, ba wata ni'ima ko jin sha'awa. Wasu matan sai sun shafa vaseline kamin a iya saduwa da su. Hakan kan haifar da rashin gamsuwa musamman ga maigida. Cushe-cushe da mata ke yi a sunan maganin matsi yana ɗaya daga cikin abin da ke zuƙe ni'imar mace, ya haifar mata da bushewar gaba. Misali, amfani da ruwan bagaruwa wacce tana matse fata sosai amma kuma tana zuge daushi da ke gurin gaban mace. Zai matse amma kuma zai kasance a bushe. To meye fa'idar yin hakan kenan? Maigida na saduwa da ke amma yana ji kamar ana zoza mishi katako. Wasu cushe-cushen na haifar da cututtuka a gaban mace, ƙuraje, ƙaiƙayin gaba da irin wani wari-wari. An ɗauki wani abu na daban an tura a inda bai dace ba. Akwai magani natural fruit da mata za su iya rinƙa amfani da su don su ƙara wa kansu sha'awa da ni'ima, kai har da ƙoshin lafiya, kamar su kankana, ayaba, gwanda, abarba, lemu, tumatur, rake, dabino, kwakwa, dafaffiyar gyaɗa, zuma, nono, zogale, riɗi, cukwi, inibi, tufa, zaitun, tafarnuwa, albasa da riɗi. Wallahi waɗannan duka sun fi duk wani cushe-cushen kayan mata na sha da mata suke yi. Waɗannan da na ambata duk suna da amfani ga kuma sauƙin saye. Za ki iya cin ayaba da dabino a yau, gobe sai ki canza ki nemi kankana ki sha, jibi ki nemi dafaffiyar gyaɗa ki ci, gata ki nemi zogale da albasa da ƙuli-ƙuli ki yi ɗatu ki ci, sai ki rinƙa canzawa lokaci zuwa lokaci. Wallahi ina baki tabbaci idan kika fake da hakan to ba wai ni'ima ba, ko lafiya da fatar jikinki za ki ga tana canzawa. Amma an rungumi kayan maiƙo da kayan zaƙi da kayan yaji kawai ake ci dare da rana, ana ta faman shan kayan mata da cushe-cushe, amma a banza don ba su da amfani a jikin mace. Don ba su ne abin da ake buƙata a jikin mace ba. Ai dole sha'awa ta ja baya. Haka kuma za ki iya haɗa waɗannan da na don ƙarin ni'ima da gamsar da maigidanki. Amma akwai buƙatar kiyayewa da tsafta, a daina cusa duk wani magani a cikin gaba. Wannan baya da wata fa'ida, asali illoli ke gare shi. A rinƙa tsarki da ruwan ɗumi, a daina sanya pant da bai bushe ba. Idan an wanke to a rinƙa shanyawa har sai ya bushe. Ga wannan haɗin da zan miki, insha Allahu za a dace. Da sauri Halimatu ta ce, Ummi na faɗa na ji domin gaba. Hararanta Ummi ta yi sannan ta ce, za a iya ɗaukar ɗaya ko biyu daga ciki a yi amfani da su. Ƙwai da albasa da tumatir sai a soya su, amma kada a bari su soyu su ƙone. Ban da sanya magi da gishiri da yawa, za ki iya sakawa amma ɗan kaɗan ake so. Namiji zai iya cin hakan, zai ƙara masa yawan ruwan maniyyi. Za a iya neman garin dabino da ruwan kwakwa sai a dama a rinƙa sha cokali 2 manya safe da yamma. Ki nemi tattabara ki saka tafarnuwa da daddawa ki yi romo kina sha. A nemi nonon raƙumi sai a saka riɗi a dama sai ya yi kauri sai a rinƙa sha. Ki tafasa ruwan zogale, ki zuba kanumfari da citta sai ki tafasa ki zauna ki rinƙa kurɓa kaɗan kaɗan kamar shayi. Kanta na ƙasa Halimatu ta ce, kai masha Allah Ummi, kin ga da yawan jama'a za su amfana da shi tun da gashi a sauƙaƙe abubuwa za ka nema ka haɗa. Allah ya ƙara miki ilimi da nisan kwana uwata abin adona. Ummi ta ce, tashi ki tafi gidanki, yamma ya yi. Halimatu ta ce, Ummi har kin gaji da ganina? Ni daman ina son kayan gyaran aure, na san za ki Haukata Sahiba da ingantattun kaya, kar a manta da ni da Hanisa. Maficin da ke gefenta ta jefe ta da shi. Halimatu, sannu kin ji, Allah ya yaye miki. Miƙewa ta yi tana dariya, amin Ummi na, bari mu tafi sai bayan kwana 2 kuma. Amarya a daure a daina share mini suruki, a rinƙa kula shi. Ni wallahi duk kunya ta kama ni, Halimatu kuwa ko a jikinta. Ɗakina na wuce na ɗauki wayata na kira layin shi, amma a kashe yake. Tsaki na yi tare da yaye labulen windon ina kallon waje. Sannu a hankali komai yake tafiya yayin da Ummi take tsuma ɗiyarta da ingantattun kayan itatuwa masu kyau da mayukan gyaran jiki da ta haɗa mata, wanda ya sa jikinta ƙara murjewa yana laushi da sulɓi. Ta yi haske masha Allah, tana nan killace a ɗaki. Ba ta fita ko ina, kullum tana maƙale jikin windo, kunnuwanta buɗe yake ko za ta gan shi ko ta ji dirin motarsa, amma shiru, tana kewarsa sosai, kullum yana ƙara maƙalewa cikin zuciyarta. Lokaci ɗaya Nuwaira ta ɗaga mishi hankali, ganin lallai da gaske aure zai yi ya sa ta tattara ba tare da sanin shi ba ta nufi Chadi. Ya dawo gida bai ganta ba, dole shi ma ya shirya tafiya ba shiri, inda ya je ya tadda ta ta shirya ma iyayensu ƙarya da gaskiya. Faɗa aka mishi sosai, bai ce komai ba. Kwana 2 da zuwan shi ya kai ma Mama Sadi maganar auren shi. Bata hana shi ba, sai ma tara yaranta da ta yi ta musu nasiha akan su bar shi ya auri zaɓin ransa. Mahaifinsa bai so ba, amma dole ya bi umarninta. Daga nan Chadi suka tura jama'arsu zuwa Najeriya. Sun dawo musu da labari mai daɗi na tarban arziki da aka musu, musamman girke-girken da aka musu, abin ya musu daɗi sosai. Duk wannan abin da ake yi Nuwaira bata sani ba, domin tana gidan matar yayanta can ta tare. Lokacin da ta dawo ta ga yana haɗa kaya a sabbin akwatuna ne ta kalle shi tare da kallon kayan. Menene wannan, Nabil? Tura mata akwatuna biyu yayi gabanta. Kayan Jidda nake haɗawa, ga naki kayan. Nabil, ba za ka janye maganar auren nan ba? Me na rage ka da shi har wannan koɗaɗɗiyar yarinyar take manne manne da kai? Duk iskancin da kuke yi bai isa. Kallo mai kyau ya mata sannan ya ɗauke kanshi. Fita ta yi ta nufi shashin Mama Sadiq, zubewa ta yi gabanta. Mama, na hana shi auren yaƙi, don darajar ma'aiki ki hana shi. Wallahi ina ƙaunar mijina, ba zan juri ganin yana raɓan wata macen ba. Nabil da ke bayanta ya ce, Nuwaira, haƙuri zaki yi. Kuka ta sa tare da kallon Mama Sadiq. Wallahi ba zan yarda ba, ba zai ma yiwu ba. Ni wallahi ba ma zan lamunta ba. Kallon shi Mama Sadiq ta yi sannan ta ce, zauna ke ma ki min shiru. Kukan ta ƙara fashewa da shi. Ta ya zan yi shiru bayan kuna ɗaure mishi gindi yayi abin da ransa ya yi masa? Kun ware ni, daman ba ƙaunata kike ba. Hannu ya ɗaga da niyyar marinta, kakar shi ta daka mishi tsawa, dole ya ƙyale ta tare da sunkuyar da kanshi ƙasa. A hankali ta fara mata nasiha cikin tattausan lafazi. Haramun ne mace ta hana mijinta ƙarin aure, saboda aure umarnin Ubangiji ne a Alkur'ani mai girma. Matuƙar namiji zai iya adalci, yana da lafiya da kuma wadata, domin hana shi ɗin yana daga cikin saɓawa umarnin Allah. A matsayinki na mace kuma musulma ta sani ko tuna faɗin Allah da ya ce ku yi taimakekeniya akan ɗa'a ga umarnin Allah da kuma taimakawa. Hana masa ƙarin aure kan iya jefa shi cikin wani hali na alfasha daban-daban, wanda hakan za ta iya samun zunubi ita ma domin da gudumawarta ciki. Bayan zunubi kuma za ta samu nakasu a rayuwa, ko na cuta ko baƙin ciki da damuwa ko rashin daɗin zaman su gaba ɗaya. Abu mafi kyawu da ake so ga mace in mijinta na son ƙarin aure shine ta taya shi da addu'a da yi masa nuni ya nemo mace ta gari 'yar gidan tarbiyya, kuma ita ma ta taya shi da addu'a, domin kwanciyar hankalinsa nata ne, kuma aure ana yi ne don samun kwanciyar hankali mai ɗorewa da jin daɗi duniya da kuma biyayya ga Allah. Kishi gaskiya ce, amma ta yi koyi da matan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da matan sahabbai da matan salihai bayin Allah na ƙwarai. Kuma ki yi haƙuri mai kyawu. Wasu mazan sai dai su yi ta neman mata, ba su tunanin ƙara aure. Ke naki yayi tunanin ƙarin auren? Ai mutuncinki ne da na 'ya'yanki. Yau a ce ga mijinki manemin mata, uban 'ya'yanki, wanda a kullum nake burin ganin yaranku da addu'ar Da addu'ar ku Asma'u kafin Ubangiji ya ɗauki numfashina. Akwai kyau, ai abu mafi kyawu cikin duniya da lahira a ce mijinki yana da ku matansa halaliya biyu ko uku ko huɗu, bare kuma mata masu faɗin da kishiyar gida gwara na waje. Wa'innan matan su kam sun taɓe, sun yi hasara. Muna yi wa dukkan musulman Allah ya yi mana tsari da auren wa'innan irin matan. Kaman taimakon mijinsu suke akan alfasha ya je yayi ta yi, wato su dai gida da cin gado ya zamo nasu su ne kaɗai. Wannan irin matan babu alkhairin zama tare da su. Mace mai ƙaunar ka ba za ta taɓa son ganin ka cikin alfasha ba. Mace mai hankali ba za ta taɓa yarda uban 'ya'yanta ya zamo mazinaci ba. Sai dai ma in ta fahimci yana yi ta yi ƙoƙarin daidaita shi, ta hana shi tare da yi masa addu'a. Ta taimake shi tana masa nasiha da ya ƙara aure. Abin da ke faruwa a yanzu da yawa ba soyayya ake don Allah ba, sai don abin duniya da sha'awa da ƙyale-ƙyale. Shi ba ruwan mace da lahirar mijinta. Ita dai kawai ko ma menene ya je ya aikata, matuƙar buƙatar ta za ta biya. Ki yi haƙuri Nuwaira, ki bar shi ya ƙara aure tunda yana so. Miƙewa ta yi tsaye, shikenan. Ba aurenta za ka yi ba, ka je ka yi, kuma wallahi sai dai ka sake ni, ba zai yiwu na zauna da wata banza ba. Fita ta yi, kallon shi Mama Sadiq ta yi, sannan ta ce ƙyale ta, kishi da sheɗan suke ɗawainiya da ita. Ka shirya ka koma ka bar ta a nan. Ita ma Hauwa'u nan za ta zo ta zauna, duk ka haɗa su guri ɗaya. Lokaci ya yi da kai ma ya kamata ka nutsu wuri ɗaya kamar yadda mahaifinka ya dawo, kai ma ka ajiye musu aikinsu ka dawo nan. Asma'u, inda rabon mu gana za ta zo gare ni. Tashi ka tafi. Miƙewa ya yi cikin mutuwar jiki ya fita. Bai koma shashinsu ba, ya nufi ɓangaren mahaifiyar shi. Ita ma nasiha ta masa. Watsar da Nuwaira ya yi a gefe. Tana faɗe-faɗenta baya kula ta balle ta zage shi. Ana saura sati biki ya taho Najeriya, inda ya haɗu da sabon damuwa domin Aliya ta ji labarin aure zai yi. Dan 'yan leƙen asirinta ne suka kawo mata rahoto, hatta wacce zai aura sun sanar mata. Inda ta yi tsalle ta dire ta ce a yi auren ta gani. Yana sauka a mota sai ga motarta ya shigo a guje. Tana fitowa ta watsa mishi kallon banza. Masu sauraron mu, haɗu a kashi na gaba.